Kan miliyan 700, EFCC ta sake gurfanar da tsohon gwamnan Kaduna, Ramalan Yero. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) a ranar 21 ga watan Nuwamba, shekara ta 2022, ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Mukhtar Ramalan Yero, a gaban mai shari'a R.M. Aikawa na Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Kaduna, akan wasu tuhume-tuhume takwas da aka yi wa gyaran fuska. Sake shari'ar dai ya biyo bayan sauya sheƙar da aka yi wa tsohon alƙalin kotun, mai shari'a MG Umar, daga jihar. Hukumar EFCC na tuhumar Yaro ne tare da Nuhu Jimoya da wani tsohon minista Ishaq Hamza, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kaduna, da Abubakar Gayya Haruna, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar, bisa zargin su da aikata laifin da ake zargin cewa suna da hannu wajen karɓa tare da bayar da wasu maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 700 da tsohuwar ministar albarkatun man fetur ta ƙasa Diezani Alison Madueke ta biya su domin yin tasiri a kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2015. A zaman na yau, lauyan masu shigar da ƙara Nasiru Salele ya shaidawa kotu cewa an sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne, don haka ya buƙaci kotu da ta buƙaci su amsa ƙarar. Bisani aka karanta wa waɗanda ake tuhuma wato tuhume-tuhumen, kuma dukkaninsu suka amsa da ba su da laifi. Ɗaya daga cikin waɗanda aka gyara ya ce, kai Mukhtar Yaro a lokacin da yake gwamna a jihar Kaduna, Nuhu Somoya a lokacin yana tsohon ministan tarayyar Najeriya, da Abubakar Gayya Haruna a lokacin da yake shugabanta. A jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna, wani lokaci a shekarar 2015 a Kaduna da ke ƙarƙashin ikon kotun ƙoli, babban kotun tarayya, sun haɗa baki a tsakaninsu don aikata wani laifi. A fakaice sun kwashe kuɗi naira miliyan 700 a kaikaice. Naira miliyan 700 wanda ya kamata ku sani yana cikin wani ɓangare na ayyukan da ba bisa ƙa'ida ba, cin hanci da rashawa, kuma ta haka ne ya aikata laifin da ya saɓawa sashe na 18A cikin baka na halatta kuɗin haram, dokar haramtawa ta 2011 kamar yadda aka gyara a shekara ta 2012, kuma za a hukunta shi ƙarƙashin sashe na 15(3) cikin baka na wannan dokar. Wani lissafin kuma ya ce kai Mukhtar Ramalan Yero a lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna, Nuhu Somoya a lokacin yana tsohon ministan tarayyar Najeriya, Ishaq Hamza a lokacin da yake sakataren gwamnatin jihar Kaduna, da kuma Abubakar Gayya Haruna a lokacin da yake shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna. A wasu lokuta a shekara ta 2015 a Kaduna a ƙarƙashin ikon wannan kotu mai girma, babban kotun tarayya, ya mallaki wannan kuɗi har naira miliyan 700. To shin jama'a ya kuke kallon wannan al'amari? Wato dai wannan gwamna dai Ramalan Yero gwamna ne na jam'iyyar PDP mai alamar lema a jihar Kaduna, wato dai bayan ya sauka a shekara ta 2015, wanda gwamna na yanzu na jam'iyyar APC Malam Nasu El Rufa'i shine wanda ya gaji buzinsa. Gwamna ne da aka ta haba-haba da cewa bai aiki ba a jihar Kaduna, kuma dai ake ta tuhume-tuhume a kansa na wasu almundahana da kuma cin amanar ofis da wasu kuɗaɗe wanda suka kai kusan naira miliyan 700, wanda dai da an sha ta fafatawa kan wannan shari'a, amma daga bisani aka samu sassauci da tsayawar shari'ar. To amma fa yanzu sai gashi an ƙara karkaɗe fayil ɗin wannan shari'ar daga ɗauke wancan alƙalin da yake gudanar da shari'ar, an kuma dawo da shi gaban wani sabon alƙali. Yanzu dai abin jira mu gani, gwamnan ne nan riƙe da allo da sunan shi da kuma wato laifin da ya aikata. Allah ka sa mu dace,